Sarauniya, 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 kin sace min ni zuciya. Eh, zuciya ta kin sace min, dan Allah ba ni so fa ki bar ni, in har kin bar ni shin ya zan yi, zuciya ragama na baki.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Tafisu wallafar Zizin Fasaha. Tunda suka ɗauki hanya, Tafisu ta ga kaftin ya wani mugun haɗe fuska kamar ba shi ba, sosai ta ji gabanta ya faɗi. Tsoronta kada dai ciwonsa ne ke damunsa. A haka suka isa gida ana ta kiraye-kirayen sallar isha'i. Alwala ta ga yayi kuma ya umarce ta da ta yi jam'i. Nan ya shimfiɗa masa duma ya ja su sallah. Suna idar da tafarilla suka ƙara yin raka'a biyu ta nafila domin ya ɗauki daren yau ne ranar angwancinsa. Ya jima yana addu'a kamin ya kama kanta yana karanto addu'o'i, ita ko idanuwanta a lamshe. Sautin addu'o'in nasa na ratsa ta sosai. Ya yi mata tambayoyi akan addininta kamar yadda musulunci ya tanadar, kuma alhamdulillah ya samu abin da yake son ji daga gare ta. Shi da kansa ya fita babu jimawa sai gashi ya dawo da ledoji riƙe a hannunsa, kaji ne gasassu a ciki, sai kuma lemuka har da ice cream ɗinta a ciki. Sosai kaftin ya ci abincin, ita ko yana lura da ita, ba wani da yawa ta ci ba. Face ice cream ɗinta da ta damƙa tana sha har da limshe idanu, bai ce mata komai ba, don har lokacin fuskarsa a tsuke take. Tana ganin ya ɗauki tawal ya nufi ban ɗaki, ya sa ta miƙe ta gyara wajen, ita ma ta nufi ɗakinta. Ta yi wanka ta fito, ta dinga mulke fatar jikinta da body lotion ɗinta mai ƙamshin daɗi, har da fauda ta saka da jambaki, don burinta a yau ta saka yaya kaftin ɗinta farin ciki mai ɗaurewa na har abada. Wata rigar bacci ta ɗauko doguwa ta tsaya iya ƙaurinta. Ta je tilin gashinta ta yi gami da ƙulle shi, tana fesa turare ta ji shigowarsa cikin ɗakin. Juyawa ta yi tana dubansa cikin murmushi, yayin da ya wani ɗauke kai tare da sake tsuke fuska ta mau. Kallonsa take yi, ganin yadda ya ɗan ja ƙaramin bakin nan nasa ya tsuke, sai shan ƙamshi yake yi, hakan ya sa ta matsawa gabansa. Tuni zuciyoyinsu suka fara dokawa saboda tsananin ƙaunar junansu. Kwantar da fuskar ta ya bisa ƙirjinsa game da furta, "My full body, tun ɗazu nake ganin fuskar ka a haka, ko ciwon ne?" Janye ta yi daga jikinsa ya ɗan ya matsa fuska ya ce, "No, ina lafiya, sai dai na zo na tabbatar miki abin da ke cikin zuciyata." Cikin murmushi ta kuma kallonsa sannan ta ce, "To yaya kaftin?" Kai tsaye cikin son ramuwa ya ce, "Su daɗi za su je nema min auren yarinyar da muka kafa deal ɗinmu domin ita, ina fatan baki mance da zamanta ba ko?" Cikin tsananin razana ta dube shi jikinta na rawa ta ce, "Me kake son ce min ne yaya kaftin? Wace yarinya ce kake so bacin ka gama tabbatar min cewar babu wacce kake so sai ni kaɗai?" Fashewa ta yi da kuka ta tsugunna a gabansa gami da riƙo hannuwansa gamgam. Ta riƙe cikin nata tana furta, "Ka rufa min asiri yaya kaftin, wallahi kuwa zuciyata ba za ta jure ganin kana tarayya da wata ba, wallahi zuciyata zan ji kamar za ta fashe ne, ka sha faɗa min baka da burin yin mata guda biyu, don Allah yaya kaftin kada ka haɗa ni sharing ɗinka da wata, na san zan wahala ne a rayuwa, kamun zuciyata ta saba." Sosai take kuka, cikin mayan santa da ƙaunarta yake dubanta, saurin ɗaure fuska yayi yana mata dariya a ransa, a fili kuma ya matsa daga gabanta ya ce, "Ni kam dai na san darajar alkawari, don haka yanda na yi alkawarin aurenta babu fashi, domin ita son gaskiya take min ba wai na gwaji kamar ke ba." Ganin da gaske yake yi, hakan ya sa ta sake rushewa da kuka gami da miƙewa ta isa gare shi, ta rungume shi kamkam ta baya tana furta, "Wallahi yaya kaftin, duk duniya babu yarinyar da ta kai ni son ka, don Allah ka janye maganar ƙarin auren nan. Na roƙe ka, wallahi ne maka alƙawarin baka dukkan farin cikin rayuwa, ba za mu sake yin faɗa a tsakaninmu ba." Wannan karan kam sai da ya ɗan darawa maganganun nata, amma sai ya wayance da furta, "Ina, sorry yarinya," domin kuwa bakin alƙalami ya riga da ya bushe. Domin iyayenta ma sun san da zuwan su daɗi. Saurin kwacewa ta yi daga gare shi da ƙarfi take faɗin, "Dakata min yaya kaftin, dai na faɗa min abin da zuciyata ba za ta iya ɗaukarsa ba." Da sauri kuma ta bar gurin. Take ta ɗauko hijabin ta dogo har ƙasa ta dawo gabansa, ta tsaya tana hawaye take furta, "Tsananin san da nake maka ba zan juri ganin wata na raɓar ka ba yaya kaftin, domin ban san me zai faru da ni ba, don haka yaya kaftin ni na tafi, ka rayu da amaryarka, sannan kuma na yafe maka dukkanin abin da ka yi min duniya da lahira." Hanyar fita ta yi tana ci gaba da kuka, da sauri ya janyo ta da ƙarfi ta dawo cikin jikinsa, sosai ya rungume ta a fuskarsa a cikin tata suna shakar numfashin juna.
Kamin ya buɗe bakinta da nasa ya kamo harshenta yana mata wani irin kalar salansa. Hannuwansa na yawa a ilahirin jikinta. Duk ya biya gigice ya gigita ta. Tsayuwar ma na shirin gagarar su. Sungumar ta yayi kai tsaye ya shiga ya shimfiɗe ta. Ita ko son kwacewa take yi a lokacin, shi kuma ya ki bata damar hakan. Rike hannuwanta yayi da ɗan ƙarfi ya furta, "Ki nutsu malama." Lakwas ta yi kuwa, ƙasa ƙasa ya kuma yi da muryarsa gami da sake riko ta jikinsa. Cikin kunnenta yake faɗa mata cewa, "Please my forever, kwantar min da hankalinki, wasa fa nake miki, domin ni ma na rama abin da kika yi min ne na guduna da kika yi. Ki sani a zuciyar Haidar babu wata yarinya tuntuni face ke, hatta yarinyar da na faɗa miki ina so a lokacin deal ɗinmu, to wasa nake miki, ni ke nake nufi, dan dai kawai na samu kanki ne a lokacin, shi yasa na tsara hakan. Kuma yanzu na tabbatar da sanki a gare ni, kuma na ji daɗi. Allah ya bar ni da my forever na." Ya ƙara shi maganar cikin cizon gefen kunnenta a hankali, gami da manna mata kiss a wuyanta. Cikin shagwaba na kuka ta dinga dukansa a wasa gami da tsungulinsa. Dariya yake yi shi ma tare da sakar mata cakulkuli. Kamun lokaci guda kuma ta ji ya kamo fuskarta ya sake manne bakinsa a wuri guda. Idanuwanta a limshe take karɓar zafafan saƙonninsa cikin zallar jin daɗi gare ta. "Kin aminta na zama ke, ke ma ki zama ni my forever?" Tambayar da ya yi mata kenan cikin kunnuwanta, gami da sakar mata wani sassanyen numfashinsa a fuskarta. Tsigar jikinta ta ji suna tashi, idanuwanta a limshe, sannan cikin kunya ta ɗaga masa kai alamun eh. Gami da ƙara cusa fuskarta a jikinsa kunyace. Aiko shi kam cikin tsananin farin ciki ya shimfiɗe ta a gadon da suke. Tun daga goshinta yake faman sakar mata wani irin gigitaccen kiss. Ita ko wani numfashi take saukewa gami da kankame kansa a ƙirjinta. Sai faman shafa fuskarsa da bayansa take yi, ji take yi kamar za ta fita daga hayyacinta. Sosai take mamakin wai dama sojoji haka suka iya nuna wa mace ƙauna ta kowane fanni? Anya kuwa ba a musu training ta wannan fannin? Tsabar susu ce ta da yayi bata san sanda ta fara maida masa martani ba. Wata irin duniya ce suke ƙara ninkaya a cikinta. Babu wanda ke fatan ɗan uwansa ya rabu da shi ko daidai da na sakan ɗaya ne. Haka suka ci gaba da shayar da junansu wata soyayya mai cike da burgewa. Ba ƙaramin azaba ta fi su ta sha ba, ta biya bashin soyayya wanda kamar za ta sume take ji saboda zafin da ke ratsa ta. Sai wajen ƙarfe 3 na dare sannan kaftin ya sarara mata, tana kuka tana komai, haka ya ɗauke ta gami da gyara mata jikinta. Ya dawo da ita yana ta faman aikin rarrashi, wanda babu jimawa barcin wahala ya yi awon gaba da ita. Rungume ta yi tsama jikinsa, wani farin ciki na ratsa shi, godiya yake yi ga Allah da ya mallaka masa tafi sa tsayin mace ɗaya tamkar da dubu. Haka ma da gari ya waye nan nan ya dinga yi da ita. Da ta ce nan take zai ruɗe ya kamo ta jikinsa yana shashafa ta yana tambayar ta lafiya. Wasa-wasa sai da ta yi sati ɗaya sannan ya sake zuwar mata. Duk da wannan karan bata sha wahala ba, amma sai da ta yi koman shagwabar tata. Sabon shafin amarci sosai suka buɗe, wanda cikin sati 3 rak baka ga yadda suka ƙara kyau da sheƙen amarcin da ke ratsa su ba. Kamun wata kuwa tuni ta fi su ta zama 'yar gari, domin idan ta fara gigita ya kaftin ɗin nata da hautsi na shi a gefen auratayya, mancewa yake a duniyar da yake ma gaba ɗaya. Soyayya ruwan zuma kenan. Wata 3 a tsakani Mina ta haifi 'yarta mace. Masha Allah, kyakkyawa da ita. Ranar suna kuwa yarinya ta ci sunan Momi, yayin da tunda ta fi su ta dawo take faman jin zazzaɓi. Ko da gari ya waye yaya Kaftin Haidar da kansa ya kai ta asibiti aka fara yi mata gwaji. Ba da jimawa ba ko sakamako ya fito, tana ɗauke ne da shigar ciki na wata 2 da sati 2. Suna dawowa gida kaftin ya dinga nan nan da ita. Har doki yake mata tana kyalkyale dariya. Ɗauko ta yayi ta kwanta a gabansa suna ci gaba da dariya. A hankali ya kwantar da fuskar sa ƙirjinta. Suka zuba wa juna ido cike da so da ƙauna. Ganin sun fara ficewa daga hankalinsu ne ba ɓata lokaci ya sunkuce ta suka shige ɗakinsu suka dinga kashe wa juna ƙishirwar junansu, sun ba sa gajiya da juna domin biyu ce ta haɗa a tsakani. Soyayyarsu ga juna kullum sabuwa take ƙara zama, babu faɗa a tsakani sai zallar tarairayar juna. Don da zarar ya dawo aiki za su manne a jikin juna suna ba wa bebin su kulawa. Sai kuma wata safiyar Minar da Sumi ba ƙaramin sha'awarsu suke yi ba, don idan suka zo gidan ko tafiya ba sa sanyi, suna tunanin rayuwarsu ta baya. Yau gashi ƙiyayya ta juye zallar ƙauna mara algus a cikinta. Batun shan giya kuwa tuni kaftin ya rufe shafinta. A kwana a tashi watan haihuwar Tafisu ya kama, kuma ta sumbalo 'ya'yanta guda biyu, mace da namiji, wanda suka ci sunan Momi Nadiya, namijin kuma ya ci sunan Dadi Muhammad. Zo ka ga murna a wajen Oga Kaftin kamar me. Yau wai shine suke da yara shi da Tafisu. Allah kenan. Haka suke renon 'ya'yansu cikin tsananin kulawa, wanda lokacin Sumi ita ma ta haifi ɗa namiji, aka sa masa sunan mahaifin Hassan wato Muhsin. Haka rayuwa ta yi ta tafiyar musu cikin nasara da walwala, domin zuwa lokacin an bawa kaftin matsayin Major Janar.
Abbas kuma mai bi masa a can babbar headquarters ta Abuja. Don haka sai suka koma can da zama kusa da sa'an Mami Nadiya. Iyakaci zumunci ke kawo su gida duk lokacin da suka samu hutu. Kaka Mamani farin cikin ta kullum karuwa yake yi gami da san barka ga ahalin nasu. Salim ma ya gama karatunsa lafiya har ya fara aiki a asibitin su Daɗi. A bakin Antimami ta fi su ke jin wai sun haɗu da Asaba Mandira, wacce lokacin Nadiya Antimami tana yawon kasuwa da cikin tafi su ta kai ta gidanta ta haihu. Sosai Asabe ta yi kuka, ta nemi yafiyar Antimami akan abubuwan da ta yi mata. Ta ce ta yafe mata, sannan kuma ta yi mata alkhairi sosai ita da Salele mai shago, don ba za ta mance da shi ba a tarihin rayuwarta. Haka ma Hajiya Zaliha, wacce ta yi silar kai ta aiki gidan su Momi, suna nan suna zumunci sosai ita da Antimamin. Sosai Antimami ta mai da su Baba Asiya iyayenta, komai musu take yi a rayuwa. Shi ma Sagir matarsa ta haifi ɗa namiji, an sa masa sunan Dadi Al-Mustafa. Dadi Al-Mustafa ya biya wa Baba Lawan bashin da ya ciyo, sannan ya bashi wadataccen jari. Baba Lawan ya yi kukan nadama sosai ba adadi shi da Hajiya Zuwaira. A lokacin ne ta fi ta aminta da Sagir a matsayin ɗan uwanta na jini, suna ta zumuncin sabon su cikin girmamawa ta hankali kamar ba su taɓa yin soyayya ba. Lubna ma ta haƙura da kaftin ta yi aurenta. Ta fi su kam dai ita soyayya kawai ta sani a yanzu wacce take wa mijinta, babu wani a cikin ranta baya ga shi, shi ma kuma hakan yake a gare shi, babu kowa a ransa face forever ɗinsa. Lokuta da dama takan bashi dariya, yayi ta dariya idan ya ga ta saka kakinsa tana yin aktin nasu na sojoji, ko kuma idan yana ofis ta sa kayan hadda hularsu ta ɗauki hotuna ta tura masa. Abin ba ƙaramin nishaɗi yake masa ba. Idan ko yana gida sai ta sa yunifom ɗin, bai san san da yake kamo ta jikinsa ba, suna kashe juna da zazzafar ƙauna ba. Dan mugun kyau suke mata a jiki idan ta saka su, sosai ta fi su take samun nasarori ta fannin aikinta, komai na rayuwarsu na tafiya lafiya lau. Soyayyarta da kaftin kullum ƙaruwa take yi. Dan wani lokacin idan suna hirar soyayyarsu sai ta dinga tuno baya tare da sharman da suka dinga yi a baya na ƙiyayyar juna, sai dai kawai su yi ta dariya su ce rayuwa kenan, wata rana sai labari, gashi kuma kominsa ya shuɗe sai ta ɗan zance. So kam yanzu sai dai su ce alhamdulillahi masha Allah. Mai sauraro, a nan muka kawo ƙarshen wannan littafi mai suna Tafisu, wallafar Zizin Fasaha. Kurakuran da ke cikin wannan littafi Allah ya yafe mana, alkhairai tare da tunatarwar da labarin ya ƙunsa kuma Allah ya ba mu ladansa. Godiya da jinjina ga masu bibiyar irin labaran da muke kawo muku a kowane lokaci. Kamar da yadda aka saba, muna dakon sakonninku dangane da wannan littafi da muka kammala karanta shi. Shin wani irin darasi kuka ɗauka a cikin wannan labari? Menene ya yi muku daɗi kuma menene bai muku daɗi ba? Sai mun ji daga gare ku. A madadin Mujtaba Abdulrahman da kuma Abdulbasid Abdulmumin, Zainab Mai Agogo har kullum nake cewa mu kasance a shiri na gaba.
Zuciya ta kasa ce min, don Allah ba ni so fa ka bar ni, in har ka bar ni shin ya zan yi? Zuciya raga.